Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Mujahid Sunusi Pilot. Kamar yadda muka yi muku bayani akan MTFE dangane da legit ne ko ba legit bane ba. A cikin irin binciken da muke yi, kamar yadda wani ɗan uwa ya yi bincike shi ma akan wannan bidiyon, a bayaninsa da na gani dangane da wannan YouTube channel ɗin na wannan bawan Allah wanda ya yi magana akan cewa MTFE scam ne, ni ma na bibiyi bidiyon cewa lalle MTFE ba scam bane ba. Shi wannan ya yi wannan bidiyon ne wata ɗaya da wani abu da ya wuce. Sannan waɗanda suka kalli bidiyon sun kai kimanin adadin mutum 5,200. Sannan shi kanshi YouTube channel ɗin nasa yana da subscribers sama da mutum 8,700. Wannan bawan Allah ya yi magana ne akan MTFE cewa scam ne. Sannan kuma ya yi bayani a bidiyon kan cewa akwai matsala ɓangaren withdrawal issue da makamantansu. To, kamar yadda dai kuka sani cewa adadin mutanen da suka yi comment a dangane da wannan bidiyon da ya sun kai, daga cikin subscribers ɗinsu, sun kai mutum 45. Duka mutane 45 ɗin nan ga abin da suka ce dangane da wannan ɗin. Wannan cewa ya yi, "We are working with MTFE since one year, but there was no any withdrawal issue at least. This is better platform, I think." Wannan magana da yake cewa sama da shekara ɗaya fa, ka ji fa, sama da shekara ɗaya yake amfani da MTFE kuma babu wata matsala dangane da shi ɓangaren withdrawal ɗin da yake magana. Sannan mutane bakwai sun yi liking ɗin wannan bayanin da ya yi cewa lallai sun gamsu. Wannan shi kuma cewa yayi, "Very good trading platform, bro." Ma'ana, ɗan uwa, wannan platform ne mai kyau. Shi ma ga mutane biyar da suka goya masa baya cewa bayanin da ya yi daidai ne. Sai wannan cewa yake yi, "My friend withdrawal money every week without a problem." Shi kuma wannan cewa duk sati yana withdrawal kuma babu wata matsala dangane da shi wannan ɓangaren wannan ɗin. Wannan kuma sai shi ma yake cewa true, ma'ana gaskiya ne. Wannan cewa, "This is not a scam, bro." Wannan shi kuma cewa yake lalle wannan fa ba fa scam bane ba, ɗan uwa. Wannan kuma cewa, "This is not true. I have been using MTFE for one year now. I have not issue withdrawal. I even just made withdrawal yesterday." Wannan shi kuma a bayanin da yayi shi ma cewa yayi ba wani withdrawal issue, kuma yana amfani da MTFE sama da shekara ɗaya, babu wani abu da ya taɓa faruwa. Yake cewa a lokacin da ya comment ɗin, yake cewa jiya jiyan nan ma ya yi withdrawal. Sai wannan shi ma abin da ya ce, "MTFE is good. I'm use best profit." Shi ma wannan cewa yayi MTFE suna da kyau kuma yana samun ribar da tafi kowanne wannan. Wannan shi kuma cewa yayi, "This not scam, bro." Wannan shi ma cewa yayi, ɗan uwa, wannan fa ba scam bane ba. Shi ma wannan cewa "I'm using platform is good." Shi ma wannan cewa yana amfani da MTFE kuma yana da kyau. Wannan cewa "I have been making and withdrawal my profit since last year without means it's a scam." Wannan shi kuma cewa "I have been making withdrawal my profit since last year. That was mean it's a scam." Wannan shi kuma cewa ya yi withdrawal tun shekara ɗaya amma kuma bai samu kuɗinsa ba shekara ɗaya da ta wuce. To, wannan kuma cewa "My friend daily profit is 75,000 daily." Shi kuma cewa yayi wannan shi ma profit ɗin da yake withdrawal, yana withdrawal ɗin abin da yake samu, ma'ana kullum dala 75,000. To kun ga wannan ya investing kuɗi masu nauyi kenan, tunda ko iya dala 75,000 ɗin mutum ya yi investing, kaga ai kuɗi ne masu nauyi. To barantana kuma abin da yake samu kullum. Sai wannan cewa yayi, "Don't lie to people, MTFE is good." Wannan cewa kada ka yi wa mutane ƙarya, MTFE suna da kyau. Ma'ana, don't lie to people, kada ka yi wa mutane ƙarya, MTFE is good. Ma'ana MTFE suna da kyau. Wannan cewa, "Can you see a scam today?" Wannan shi kuma cewa ya kama ga scam ɗin, ka ga scam ne a yau. Sai wannan, wa'annan su kuma abin da suke cewa a wannan, shi kuma ma zagi ya cewa ya nonsense, mara hankali. Wannan kuma fake report. Shi kuma wannan cewa shi ma abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba, fake report, bai yi reporting na gaskiya da gaskiya ba. Shi ma wannan zagi yayi, yake cewa nonsense. To a wannan ma cewa yayi nonsense da dai makamantansu. To kamar yadda dai kuke gani cewa wannan iya shi kaɗai a mutane 45, mutum ɗaya ne ya ce ya sami issue dangane da ɓangaren withdrawal. To kun ga me yake nuna? Yana nuna cewa da gaske ne MTFE suna da kyau, sannan kuma babu wani issue da ake samu. Waɗanda suka fi mu daɗewa a ciki gashi sun faɗa, sannan kuma a sama da shekara ɗaya suna amfana dangane da MTFE ɗin. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Kamar yadda wancan bawan Allah ya bincike, ni ma kuma aka ce na bincike a kai na gano gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. To gaskiya ne yadda al'amarin yake. Ga masu rijista, waɗanda suke so su yi rijista dangane da MTFE, akwai hanyoyi na MTFE ɗin, kamar yadda zan saki link ɗin a comment na farko na mutum idan yana so ya je ya rijista. In kuma mutum ba da link zai wannan ba, direct zai iya zuwa Play Store ya je ya yi downloading ɗin app ɗin. Idan ya je wajen rijista, a wajen rijista, duk da za mu koya yadda ake yin rijistar. Idan mutum ya je wajen rijista, akwai wajen da zai ga promote code da kuma wani ɓangaren code ɗin daban. Shi kuma wancan code ɗin ba a buƙatar sa. Menene ba a buƙatar sa? Ba a so ka saka, amma a ɓangaren promote code za ka iya sa wannan code ɗin. Code ɗin shine 21 31 611. A wajen ɓangaren promote code, a inda kaga an rubuta promote code, ka iya amfani da waɗannan lambobin, shine 21 31 611, 21 31 611. Mun gode.